Ba, a'a, rabuwar su ce ta sa aka turo annabawa. Ina fata an fahimta. Dan haka Ibn Abi Hatim ya ruwaito magana daga Ubay bin Ka'ab wajen fassara wannan aya, kana nasu ummatan wahida. Ubay bin Ka'ab ya ce kanu ummatan wahida haythu aradu ala Adam ko uridu ala Adam fa fatarahum Allah yawma idhin ala al-islam wa aqarru lahu bil ubudiyya. Mutane sun kasance akan akida ɗaya, addini ɗaya, lokacin da aka bujiro da su suna matsayin kamar ƙwayar zarra a gadon bayan annabi Adam. Ubangiji ta'ala ya ɗabi'antar da su, ya ɗora su akan haske na fitra, akan musulunci. Yace da su alastu bi rabbikum? Qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Duk duniya kowa ya ce lalle kai ne ubangijin mu abin bauta. Shine Ubangiji da kabe ce wa qarru lahu bil ubudiyya, suka tabbatarwa da Allah cancantar abota masa shi kadai ba tare da an hada shi da wani ba. Wa kanu ummatan wahidatan, mutane sun zama ɗaya, musulmi da kulluhum, musulmai ne gaba ɗayan su. Sun makhtalafu min ba'di Adam, bayan shuɗewar annabi Adam mutane suka yi saɓani. Sai ce wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi, ai anzala al kitaba inda al ikhtilaf. Ubangiji ta'ala ya saukar da littafi ne bayan an samu saɓani, ba kafin a samu saɓani ba. Ma'ana kaga wannan fassara ce ta Ubay bin Ka'ab, wanda ɗalibi ne a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabi ne. Ina fata an fahimta. Dan saboda haka yana cikin ma zaratan hafizan Qur'ani guda huɗu da manzon Allah ya ce khudhul Qur'ana min arba: Salim Maula Abu Huzaifa, Abdullah bin Mas'ud, Mu'az bin Jabal, Ubay bin Ka'ab. Zaratan hafizan Qur'ani, hadisin Bukhari da manzo Allah ce in za ku koyi Qur'ani ku koya a wurin waɗannan mutanen guda huɗu. Ga yadda ya fassara. Wannan sai wayar mana da kai cewa ashe idan har mutane sun samu saɓani, menene abin da zai gusar da sabanin da ke tsakaninsu? Saukakken littafin da Allah ya sauka a zamanin su. In lokacin annabi Musa ne, maganin saɓani a mayar da al'amari zuwa ga Taura. In lokacin annabi Dawud ne, maganin saɓani a mayar zuwa ga Zabura. In lokacin annabi Isa ne, a mayar zuwa ga Linjila. Idan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, a mayar zuwa ga alkitabu was sunna. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Idan kun yi saɓani cikin wani al'amari, ku mayar da shi zuwa ga Allah, ku mayar da shi zuwa ga manzon Allah. Mayarwa zuwa ga Allah littafinsa, mayarwa zuwa ga manzon Allah hadisansa ingatattu. Waɗannan su suke warware saɓani a tsakanin mutane, su suke gusar da dukkan wani abu da ke kawo al'umma ta samu baraka a tsakaninta. In kaga mutane kansu bai haɗu ba, to sun ki su koma kan alkitabu was sunna ne. Amma in sun koma kan alkitabu was sunna alal haqiqati la alal majaz, to lalle kansu zai haɗu, babu yadda za a samu saɓani. Ina fata an fahimta. Wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi ma ikhtalafu fihi. Ubangiji ta'ala ya saukar da littattafai, na ce alkitab littattafai saboda al ɗin nan jinsiyya ce, tastaghriqu jami'al kutubi almunazzalati min as-sama, ya shafi dukkan littattafai da Allah ya saukar daga sama. Kowane annabi Allah ya turo masa da littafi don Allah ya hukunci tsakanin mutane dangane da abin da suka yi saɓani. Sai Allah ce wa makhtalafa fihi illa allazina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Mutane ba su yi saɓani ba a cikin littafi sai bayan abin da aka zo musu da shi na hujjoji, baghyan bainahum, dan zalunci a tsakaninsu. Ma'ana yahudu da suka saba, nasara da suka saba, sun yi sabanin ne bayan zuwan hujja, amma kafin zuwan hujja kansu a haɗu suna jiran hujja ta zo. Shine Allah ce lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Wato busu gushe ba, kansu ya haɗu, fata suke ina ma a turo annabin ƙarshen zamani wanda za a baiwa mafificin littafi dan mu haɗa kai mu da shi mu yaƙi waɗanda suke bautar gumaka. Amma lokacin da annabin ya zo kuma ya zanto bai fito a cikin kabilar su ba, sai suka yi adawa da shi. Ina fata an fahimta. Fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi izni. Sai ubangiji ta'ala ya shirye da waɗanda suka yi imani limakhtalafu fihi min alhaqqi, zuwa ga abin da mutane suka yi saɓani cikin sa na gaskiya, bi iznihi, da izninsa ya shiryar da mummunai. Waɗanda ko suka yi ta saɓani suka ke da aka ƙyale su kan saɓani. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abu Huraira, manzo Allah ce nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyamah. Nahnu al-akhiruna, mu ne na ƙarshen zuwa a kirgen al'umma, dan mu ne na ƙarshe, bayan mu ba wata al'umma da za a turo, ba wata al'umma sabuwa. Al-awwaluna yawm al-qiyamah, amma a ranar tashin kiyama mu ne na farko.
Nahnu awwalun nas dukhulan nahnu awwalun nas dukhulan aljannata, mu ne farkon waɗanda su shiga aljanna a ranar tashin kiyama. Bai da annahum utul kitaba min qablina, tare da cewa an ba su littafi kafin mu, wa utina alkitaba min ba'dihim, an ba mu littafi bayan su sun wuce. Fa hadana Allahu limaktalafu fihi min alhaqqi bi izni, sai Allah ya shiryar da mu zuwa ga abin da suka yi saɓani na gaskiya, suka yi saɓani suka kibi mu, sai Allah ya shiryar da mu zuwa ga wannan abin sai muka bi, bi iznihi, da izininsa. Fa hadha al-yawm alladhi hadana Allahu lahu. Manzo Allah ya faɗi wannan hadisi ya dace ranar Juma'a ne, sai ya ce wannan yana cikin ranar da Ubangiji ya shirye da mu zuwa gare shi. Wan nasu lana tabu'un, wato mutane za su yi mana biyayya ne a cikin sa. Gadan lil yahud wa ba'da gadin lin nasara, ya ce gobe Asabar ta yahudu ce, jibi Lahadi ta Kirista ce. Yace amma mu wannan ita ce ranar mu wadda Allah ya shirye da mu, wadda su aka shirye da su ba su shirye zuwa gare ta ba. Ina fata an fahimta. Fahadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi bi idnihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Ubangiji ta'ala yana shirye da wanda ya so ya zuwa ga tafarki wanda madaidaici. Ya Ubangiji, ka shirye da mu zuwa ga tafarki madaidaici. Dan haka duk lokacin da al'umma ta samu saɓani, abin da zai kore sabaninta shine littafin da Allah ya saukar, maganganun annabin wannan al'umma shine zai warware saɓani tsakaninta. Tunda annabi ya ba da labarin al'umma za su rarrabu, kuma annabtarsa ta tabbata dan gashi al'umma sun rarrabu. Domin da ya ce al'umma su za ta rarrabu har kashi 73, duk gaba ɗaya ƴan wuta ne sai kashi ɗaya na ƴan aljanna. Tabbatuwar annabtar shine sai a ga gashi al'ummar ta rarrabu. Domin mutum da zai iya karanta wanda hadisin ne ƴan al'ummar kanta a haɗe ke wata rabu ba, amma ta rabu har sama da 73 ɗin ma, ma'ana 73 manya-manyan kaso kenan, amma ƙarƙashin kowane kashi kuma akwai rabe-rabe na cikin gida. Saboda ka'idar da muka karanta a baya ta fa'inta wallahu fa inna ma hum fi shiqa, in mutane sun saba wa nassin da aka turo musu, to akan ƙaryarsu kuma kansu ba zai haɗu ba, sai sun saba tsakanin su. Ina fata an fahimta. To kaga in har al'umma tana son ta koma zuwa ga abin da wato zai zama mata maganin saɓani, sai ta koma zuwa ga littafi, ta koma zuwa ga maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da aka tambaye manzon Allah dangane da rarrabuwar da yadda za a karkasu, sai ce gaba ɗaya yan wuta ne in ba kashi ɗaya ba. Kashi ɗaya ɗin da zai rayu aka ce su wane ne, ce ma kana ala misli ma ana alaihi yawma wa ashabi, wanda yake kan irin abin da nake kai yau ni da sahabbaina. A ranar da annabi yayi wannan maganar ya ce wanda ya kasance akan abin da nake yau ni da sahabbaina. Akwai wani tafarki ba na annabin ba? Akwai wata hanya ba ta annabin ba? Akwai wata ɗariƙa ba ta annabin ba? Akwai wata shiriya ba ta annabin ba? Yace wanda yake akan kwatankwacin abin da nake yau, nake kan shi yau ni da sahabbaina, shine kadai mutumin da zai tsira. To kaga bai kamata mu bi son zuciya ba, kar mu bata kanmu lokaci. Duk wani abin bi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Kuma shi sai manzon Allah ya koya mana, wato duk yadda muka so shiriya, sai kuma muna roƙon Allah ya arzuta mu shiriya, ya yi mana gamdakatar, kar mu dogara da dabarar mu ko wayan mu. Dan abun ba dabara ba ne, ba wayo ba ne ba. Za ga wani ya fi ka ilimi, ya fi ka shekaru, ya fi ka sanin ya kamata, amma yana nan akan bata, yana nan akan shirka, ko yana nan akan bid'a. Ga wani mai ƙarancin ilimi, mai ƙarancin shekaru, mai ƙarancin sanin ya kamata, Ubangiji ta'ala ya datar da shi zuwa ga kan sunna, ya datar da shi zuwa ga biyayya ga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za ga wani ƙoƙarin sa ya ko jama'a ku zo a bi annabi, wani kuma ƙoƙarin sa ya yagewa annabi mabiya dan ya karawa kansa mabiya. To kaga wannan gamdakatar ne na Ubangiji. Shi yasa manzon Allah ya koya mana mu rinka yi a cikin qiyamul laili, a sallan dare, ɗaya daga cikin addu'iyatul istiftah wanda Imam Muslim ya rawaito. Manzon Allah na cewa Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratal mustaqim. Yana cewa ya Allah, ya ubangijin Jibril, ya ubangijin Mika'il, ya ubangijin Israfil, ya masanin gaibu da kuma abin da yake sarari, kai ne wanda ya kagi halittar sama da ƙasa ba tare da ya ga samfuri a wurin wani ba, kai ne kake yin hukunci a tsakankanin mutane dangane da abin da suka yi saɓani. Dan haka ya Allah, ka shiryar da ni zuwa ga gaskiya da izininka dangane da abin da mutane suka yi saɓani a cikinsa, don kai ne kake shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici, kai kake shiryarwa da wanda ka so zuwa ga tafarki madaidaici. Ma'ana kaga a nan gurin sai ka sallama, baka da dabara, baka da wayo, baka sani ba, Ya Ubangiji, an yi saɓani, ina roƙonka ka shirye da ni zuwa ga menene gaskiya cikin abin da mutane suka yi saɓani akai. Cikin mu waye yake wa kansa adalci ya karanta wannan lokacin da zai yi qiyamul layl ɗinsa? Sunnar Manzon Allah. Da haka ya kamata kowa ya roki wannan. Ya Ubangiji, ka shiryar da mu zuwa ga abin da yake shine gaskiya cikin abin da mutane suka yi saɓani. Ya Ubangiji, gaskiyar da muka fahimta ka dawamar da mu akanta. Ya Ubangiji, idan mun fahimci wani abu ba daidai ba, ka nuna mana gaskiya don mu koma kan daidai. Ya kamata kowa ya wa kansa wannan addu'a. To amma idan mutum ya ɗauka cewa a'a, shi abin da yake kai ɗin nan ya riƙe kenan, to kaga dama bai nemi hanyar yadda zai koma kan tafarkin shirya ba. Sai Allah ce mai.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Ubangiji ce am hasibtum an tadkhulul janna, shin kun yi tsammanin cewa za ku shiga aljanna ne? Walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum, misalin irin abin da ya shafi waɗanda suka shuɗe kafin ku ya zuwa yanzu ku bai zo muku ba. Kamar mun tambaya menene ya shafi waɗanda suke kafin mu, sai Allah ce masathumul ba'sa, tsananin talauci ya shafe su, wadarra da cutuka a jikinsu da laulayi da kamajika, wa zulzilu an jijjiga su iyakacin jijjigawa, hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'a, har ka ji manzo da aka turo tare da wanda suka yi imani da shi suna cewa mata nasrullah, shin yaushe ne nasarar Ubangiji za ta zo? Sun faɗi haka dan suna a matsayinsu na bil adama suna da buƙatar zuwanta cikin gaggawa, ga shi ta yi jinkiri bata zo ba, amma ba wai dan ƙaryata zuwan nasarar ba, a'a dan san ta zo da wuri. Mata nasrullah, sai Allah ce ala, ku saurara ku ji, inna nasrallahi qarib, lalle nasarar Allah subhanahu wa ta'ala a kusa take. Ma'ana wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke nuna Ubangiji ta'ala zai jarrabu bayan sa mummune. Ba wai da mun ce mun yi imani ba shikenan sai mu samu kanmu cikin kwanciyar hankali da yaduwar arziki da rayuwa managarciya irin wanda muke so. A'a, Ubangiji ta'ala yana jarrabar mutane don ya ɗaukaka matsayinsu. Alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Haka Ubangiji ta'ala ce, shin mutane za su yi tsammani sai a ƙyale su haka kawai dan sun ce mun yi imani ba tare da an jarrabe su ba? Lallai mun jarrabe waɗanda suke kafin su, haka su ma za mu jarrabe su. Ubangiji zai bayyana da su wane ne mummune na gari wanda duk yadda jaraba ta zo za su tabbata akan tafarki madaidaici. Zai kuma bayyana da su wane ne makareta ba mummune na gari ba, wanda idan wahala ta yi wahala za su janye su koma baya. Wannan shine hikimar jarraba. Da haka Ubangiji ta'ala ba zai ƙyale mutane haka ba. Waɗanda suka fi kowa matsayi su ne annabawa, ga shi Allah madaukakin sarki ya jarrabe su. Jarraba irin wadda wani lokaci har sai ma mutum ya kusan ɗebe tsammani, hatta idza stai'asar rusulu wa zannu annahum qad kuzibu ko kuzibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha wa la yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin. Hatta idza stai'asar rusul, har manzanni kansu sun kusa ɗebe tsammani. Kila dai Allah bai so ya ɗauke wannan abun ba, ya so mu yi shahada ne a cikin wannan musibar, ba za ta kawo ba, ta zo kenan. Manzanni da kansu wa zannu annahum qad kuzibu, wato sun sami yaqinin lalle mutanen su sun kareta su. Ko wa zannu annahum qad kuzibu, wa zannu su waɗanda annabawa suka isar musu da saƙo na wahayi da kiransu zuwa ga tauhidi sun yi zaton annahum qad kuzibu, cewa annabawa ƙarya suka musu ba gaskiya suka faɗa musu ba. Har sai da aka yi wannan matsayin Allah ce ja'ahum nasruna fa nujjiya man nasha, sai nasarar mu ta zo sai muka tsamar da wanda muka so. Wala yuraddu ba'suna 'anil qaumil mujrimin, hakika ba wanda ya sai kautar da azabar mu kan mutanen da suke daga kan mutanen da suke azzalumai ko kuma kafirai.
To da haka jarraba ta Ubangiji subhanahu wataala wato.